Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙubar Kishiyata na marubuciya Ummi Yusuf, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi. Juyowa ya wajen Ainawu ya ce, "Miƙo min abin nan mu yi mata surprise na uku." Wata sharbebiyar wuƙa Ainawu ta ciro a cikin handbag ɗinta ta miƙa wa Salis. Karɓa yana jujjuyawa daidai fuskar Latifa wacce tuni ta yi suman zaune. Don hawayen ma bata san lokacin da suka kafe ba. Kan wuyarta ya ɗora yana dariya ya ce, "I'm sorry baby na." Rufe idonta ce tana jiran mutuwarta. Hannunta na dama ya kama daidai wajen yatsunta na biyar ya ce, "Ba zan kashe ki ba, amma zan miki abin da zaki rinka tunawa da ni ko da yaushe." Sara hannun ta ji an yi, wanda nan da nan hannun ya gutsure ya fara tsalle a cikin falon, ga jini yana ta tarwatsuwa a falon. Kafa ya sa idan ne guntun hannun da ya guntule har ran ya fita. Ya juya yana kallon Ainawu ya ce, "Mu je sweetheart." Kwasan duka tarkacen suka yi suka yi gaba suka bar ta da ƙaramar jakar kuɗin. Ita kuwa Latifa tun daga nan bata san inda take ba sakamakon yawan jinin da ke zuba a jikinta. Amira ce durƙushe a gaban mijinta tana kallon sa da nan ido kamar gauta. Hankalinta ne ya tashi saboda ba taɓa ganin cikin wannan yanayin ba. Cikin sanyin murya ta fara tambayar shi me ya faru. Goshinsa ya dafe da hannayen shi duka biyu yana kallon ƙasa. Ya dago yana kallon ta, ita ma idon ta tab da hawaye. Ya ce, "Wani ne ya kira yake mun maganar banza a kan Latifa. Har yake cewa in ban yarda ba in je in gani da idona." Maganar banza, wani irin magana ne haka? Amira ta tambaya da alamun tsoro a kan fuskarta. Miƙewa ya zumbur ba tare da ya bata amsa tambayar ta ba. Ya sa kai ya fita da saurinsa. Ta kallo ta bishi tana da Allah ya sa lafiya. Yana fitowa kamfan ɗin gidan, Bala direba ya taso yana mishi magana, ko kallon shi bai yi ba balle ya tanka. Mota ya shiga ya fige ta da ƙarfin tsiya ya fita daga gidan. Driving yake kamar zai tashi sama, zuciyar shi kuwa a cunkushe take. Duk da yana shakka abin da ya ji a waya, amma wani ɓangaren na zuciyar shi kuma yana ta ce mishi ya yarda bisa la'akari da irin kulawar da yake samu daga gare ta. Cikin ƙanƙanin lokaci ya iso hotel ɗin ya fito a motar. Bayan ya fakin a parking space na hotel ɗin. Bugun zuciyar shi ne sai karuwa yake. Take a lokacin da ya duba namba ɗakunan har ya kawo ɗaki na 35. Cak ya tsaya yana fargabar buɗewa don bai san abin da idon shi zai gane mishi ba. Haka ya daure ya kai hannu kan murfin ƙofar ya murɗa. Ya ji a buɗe take. Tura ya yi ciki tare da dube-dube. Latifa ya gani ɗaure kan kujera cikin jini male-male, ba ta cikin hayyacinta. Da gudu ya ƙarasa wajenta yana ambaton sunanta tare da girgiza girgiza ta, amma bata san yana yi ba. Waya ya fito da shi ya kira ya Sa'ad. Shi kuma ya ce ya fara kiran police tukunna su fara zuwa. Yana nan tsaye cikin tashin hankali don ya rasa da me zai fara. Ya rasa kuma da wani irin tunani zai fassara wannan al'amarin. Wajen minti 15 sai ga ambulance da police sun zo a lokaci guda. Bayan 'yan gwaje-gwaje da bincike da police suka yi, aka saka ta a motar asibiti aka yi asibiti da ita. Alamin shi ma mota ya shiga ya fada ya bi bayan su. Suna isa asibitin aka wuce da ita emergency. Doctors kusan su huɗu har da ya Sa'ad suka taru a kanta, wanda a dole suke aikin saboda warin da jikinta yake fitarwa. Mamanta ya kira sanar da ita abin da yake faruwa. Cikin ruɗu da gigita ta ce ga ta nan zuwa. Iyayen shi ya kira su ma sanar da su, nan suka taya shi jimami tare da cewa suna zuwa. Haka ya ta sanar da duk wanda yake dace ya sanarwa. Bayan ya gama wayar, doctor suka fito da nasarar cewa an samu dakatar da jinin, kuma an yi sa'a group ɗin jinin ta A ne, don haka har an ƙara mata, nan da awa ɗaya za ta farka. Godiya ya musu sannan ya ce zai je gida ya dawo. Amira tana zaune ta kaɗai a falo ta rabka tagumi da hannayenta duka biyu. Tana ganin shi ta miƙe da sauri. Ganin ya dawo kamar bayan da ya fita ba. A tare suka zauna akan kujera two-seater ya ce, "Ki shirya mu je asibiti." Asibiti kuma me ya faru, waye ba shi da lafiya? Amira ta katse shi da tambaya. Latifa ce Ya ba ta amsa a gajarce tare da ba ta labarin abin da ya gani. Salati ta rinka yi tana maimaitawa tare da mamakin waye ya mata wannan aikin. A gurguje ta gama shiryawa har da twins ɗinta cikin kaya masu kyau suka nufi asibitin gaba ɗayansu. A can suka tarar da su Alhaji da sauran 'yan uwa duk sun yi jungun-jungun. Bayan sun samu waje sun zauna, hajiyar shi take tambayar shi ya aka yi hakan ta faru. Nan ita ma ya maimaita mata abin da ya gani. Kowa ya rinka tofa albarkacin bakin shi. Sun ɗan jima zaune suka hango maman Latifa wujiga wujiga tana tahowa. Idon ta ya riga ya rufe, na haka wata ma lura da su ba har za ta wuce Alamin ya mata magana. Ta tsaya ta dawo wajen su. Hajiya Alamin ta sauke Fadila da ke kan cinyarta, ta kamo hannun Fadila suna zaune tare. Tana tambayar ya jikin 'yar tata. Hajiya ta ce ga mu nan dai, mu ma jira muke ta farfaɗo. Dan sun ce nan da awa 1 za ta farka, amma ga shi har awa 2 ta wuce. Kuka ta sa tana dan Allah ku gaya mun ko ta mutu ne. Hajiya ta buɗe baki da niyyar ba ta amsa, wata nurse ta zo tana tambayar ina Alamin da Amira. A tare suka miƙe suna kallon ta. Ta farka kuma ta ce tana son ganin ku. Gaba ɗaya suka ɗori cikin ɗakin. A take sauran su ma suka koma baya suna toshe hanci sakamakon warin da suka ji. Kuka take kamar ranta zai fita tana duban su ɗaya bayan ɗaya. Cikin kuka ta ce Al'amin, Amira, ku yafe min. Na san alhakin ku ne yake bibiya ta, na cuci kaina, na cutar da ku. Nan ta fara zayyane musu abubuwan da ta shuka tun kamun aurenta da Al'amin har zuwa yanzu da Al'amin ya zo ya same ta a hotel. Tunda ta fara jawabin Al'amin yake ji kamar ba shi ba, kuma sai lokacin ya fara tuno abubuwan da suka faru, wanda yake ganin kamar a mafarki ya faru, ashe da gaske ne. Wata irin tsanatta ce ya ji ta mamaye zuciyarsa. Baya tsammanin akwai wata halitta da ya taɓa tsana abu kamar yadda ya tsani Latifa a yanzu. Rokansu ta fara yi tana magiya har da hawaye kansu ya fi mata, wanda Alamin yake ji kamar ruwan dalma take zuba mishi. A zuciya Alamin ya kanta ya shaƙe mata wuya yanda ko numfashi ta kasa shaƙa. Nan da nan idonta suka furfuto waje tare da kakarin mutuwa. Da gudu yayin shi suka yi kanshi suna ƙoƙarin ɓamɓare hannun shi daga wuyanta, amma sun kasa. Alhaji ne ya zo ya kwashe shi da mari tare da hankaɗa shi gefe. Bango ya dosa da dukkan ƙarfin shi saboda haushin bai samu nasarar kashe ta ba. Shi ya so a ce da an bar shi ya kashe ta. Latifa sai tari take, mamarta tana riƙe da ita. Gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta. Amira tana gefe sarkin tausayi sai share hawaye take. Ta ce anti ki yi shiru, ni kam na yafe miki wallahi. Tsawar da Alamin ya daka mata ne yasa Amira ta kasa ƙarasa maganar ta. Tana kallon shi a tsorace saboda a iya zaman sa hakan bai taɓa faruwa ba. Baki da hankali ne? Kina jin abin da ta ce ta aikata miki har da yaran mu da bakinta, amma ki wani ce zaki yafe mata? Ya karasa maganar cike da takaici yana wuce. Ta buɗe baki da niyyar magana kenan. Police suka shigo da kuɗin da Salis ya bar mata. Gaishe da mutanen ɗakin suka yi, sannan DPO ya fara bayani kan cewa ba su samu evidence ɗin komai ba. Da alama mutanen sun yi da hand glove ne yanda ba za a samu wani abun ba. Amma insha Allah bincike zai gano wanda ya ɗanyen aikin nan. Juya Alamin ya wanda tunda suka shigo ya juya musu baya ya ce kaga DPO, ku yi tafiyar ku ba sai kun wahala ba. Na yafe binciken, ku bar shi kawai. Amma yalla ya ko ka ce mu bari ba zai yiwu ba, saboda dole hukuma ta nemo mai laifi a duk inda yake a hukunta shi. Sannan ga kuɗin da muka samu a ɗakin. Ya ƙarasa ga malamin ya ajiye jakar. Ku ɗauka ba na buƙata, ya ce yana juya musu baya. Matsowa DPO yana a gaskiya yallaɓai ba za mu iya ɗauka ba saboda a arzike jiyo ya ce na ce ku ɗauka, in ba kwa so ku jefar a hanya. Wannan matsalar ku ce. Dan Allah ku bar na huta, ba na son wannan bayanin. Alhaji ne ya sa baki ya ce su tafi kawai tunda ya ce baya so. DPO ya ce shikenan Alhaji, mun gode, za mu tafi mu ci gaba da bincike. Nan suka juya suka fice. Constable sai murna suke kamar su yi tsalle ganin makudan kuɗin da aka ce an bar musu. Suna fita Alamin ya dawo da duban shi kan Latifa da ta gama shan jinin jikinta. Ya ce kina wani cewa kin cuce mu. To ki sani ba mu kika cuta ba face kanki, kuma ba wajen mu zaki nemi gafara ba sai wajen mahaliccinki. Dan shi kika saba ba wani ba, a nan kuma ba a gaban kowa ba zan faɗa. Ni Alamin na sake ki saki uku. Kai Baka da hankali ne? Alhaji ya katse shi a tsawace. Hajiya ce ta saurin cewa, baya zaka hana shi? Wannan shine daidai da ita. Sai ta je tan ta samu irin ta ta aura, ba dai ɗana ba. Wallahi kuma tsakaninmu da ke Allah ya isa, macuciya kawai. Tana gama faɗanta ta fice a zuciye. A lokacin ita da Alhaji ne kawai suka yi saura. Dan Alamin da yayin shi sun dare da barin ɗakin. Alhaji ma fita yi ba tare da ya ce komai ba, saboda shi ma hukuncin ya yi mishi daidai. Ya dai yi magana ne kawai a matsayin shi na babba a wajen. Mama kanta a ƙasa ta shiru, bata ce komai ba, har suka gama ficewa daga ɗakin. Suka bar ta daga ita sai ‘yarta. Ita kanta abin ya bata mamaki da takaici. Nan duk shekarun nan bata taɓa sanin wannan mummunan halin na ‘yar tata ba. Ta ɗauka tun da ta aure ta watsar da komai a titi. Ashe abin ba haka yake ba. Jiki a mace mama ta ce, ina su Fa'iza? Ban gansu ba. Ko ba su san abin da yake faruwa ba ne? Murmushin takaici ta yi, sannan ta bawa maman labarin abin da ya faru da su. Kuka mama take sosai, irin kukan nan na nadama. Latifa tana kallon ta ce, lokacin kuka ya wuce mama, tunda ke ce sila. Duk wannan abin da muka yi a rayuwarmu da muka tsinci kanmu a ciki, ke ce sila ta farko. Tun farko ke kika lalata mana rayuwa, dan muddin za mu kawo miki kuɗi, komai ma mu yi, gashi yawa gari ya waya. ‘Yan matan ki biyu sun halaka, ni da nake rayan ma gwara mutuwa ta akan wannan rayuwar da zan yi nan gaba. Mama kasa cewa komai tai, sai kuka da take riska, saboda ita ta san maganar da Latifa ta faɗa gaskiya ce da hannunta a cikin watsewar yaranta. Gashi yau duniya ta juya musu baya gabaki ɗayansu. Driving yake cike da nishaɗi, sun taso daga night club. Ya ɗan kalli inda Latifa take, ya ce, "Sweetheart, yau jina nake wani fresh da ni." Dariya ta yi tare da kwantar da kanta kan kafaɗar shi ta ce, "Ni ma haka nake ji, my love. Yanzu sai mu buɗe sabon shafin rayuwa da zunzurutun kuɗi naira miliyan 150." Dariyar mugunta ya kwashe da ita ya ce, "Kuma a banza muka same ta ba." Hira suke sosai cikin jin daɗi har suka zo gidansu. Masu gadi har biyu suka yi rigirgen buɗe musu gate suka wuce ciki. Wanka suka fara yi, sannan yana wuta jera musu abinci a kan tebul. Bayan ta yi serving ɗin shi ya ce, "Ke ba za ki ci ba?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Zuciyata ce take tashi, ba zan iya cin abinci ba, ruwan Lipton kawai zan sha." Salisu ya fara cin abincin suna hira yadda gobe za su kai kuɗin su banki. Aina'u ta ce, "My love, dole mu raba kafa, in ba haka ba akwai matsala." Ɗan dariya Salisu ya sannan ya ɗauki ruwan da ke gaban shi ya shanye tare da ture guntun abincin da yake gaban shi. Ya dube ta ya ce, "Me ya tabbacin ki na zan aure ki har da kike saurin amincewa haka? Ku mata kwakwalwar kifi gare ku. Ita da ta ci amanar mijinta ta fifita ni akan shi, biyana ni na ci mata mutunci da wulaƙanta ta ba, sai ke ma kin san ba ni da mutunci ko kaɗan, more especially akan kuɗi." Murmushi Aina'u ce tana kallon shi, ko ɗar babu a zuciyar ta ce, "Na sani, ba sai ka tuna min ba. Kai kare ne mara mutunci, ta ya zan yarda da kai? But tun da ka ci abincin nan, plan ɗina ya yi daidai, saboda ko nan da minti 10 ba za ka yi a raye ba. Balle ka yi wani plan ɗin na gaba a kaina." Ta ƙarasa tana yi mishi dariyar mugunta. Dariyar shi ma ya ci gaba da taya ta ya ce, "Wow, kin burge ni sosai. But ke ma haka, lokaci ya ƙure miki." Haɗe rai ya kamar ba shi ne yake dariyar yanzu ba. Pistol ya zaro daga aljihun wandon shi, kamun Aina'u ta ankara ya ɗauke goshinta da shi. Na Aina'u ta faɗi ko shura ba ta yi ba. Tashi ya zo gaban trolley ɗin kuɗin ya buɗe, ya durƙusa a gaban kuɗin yana dariya. Ya shafa kuɗin yana ayyana yadda plan ɗin shi ya tafi kamar yadda ya tsara. Saboda ya yi imanin Aina'u a yadda take matuƙar son shi ba za ta iya sa mishi wani abu a abincin ba. Tari ya fara yi babu ƙaƙƙautawa, jini ya fara fitowa daga bakin shi da hancin shi. Dan ya faɗi yana shure-shuren mutuwa. Ko minti 2 bai yi bai sandare a wajen. Falon ne ya fara tururin hayaƙi. Ruwan zafin da Aina'u ta saka a ketil ya ƙone. A dalilin haka wuta ta kama gadan-gadan. Kamun masu gadi su ankara har wuta ta ci ƙarfin gidan. 'Yan kashe gobara sun yi nasarar kashe wuta, amma Aina'u da Salis sun zama toka. Latifa da mamarta sun koma Zaria sakamakon korar karen da aka yi musu daga asibitin ya Sa'ad. Latifa ta ga rayuwa kasancewar ta zama mai larura.
Ga rashin hannu, ga gyambanta da kullum ƙara gaba yake yi. Don haka a waje take kwana. Mama ta ƙi yarda su kwana ɗaki ɗaya. Cewar za ta iya mutuwa in suka zauna a waje ɗaya da ita. Ko tana neman taimako ba mai taimaka mata. Duk sanyi da iska har damuna a kan da suke karewa. In mutum ya ganta sai ya rantse da Allah ba Latifa ba ce 'yar kwalisa. Ta yi kuka har ta saddakar. Yanzu sosai abin nata ya gaba saboda har kayan cikinta ya taɓa, ba ta iya ci balle sha. Tana jefa a cikin gidan sauro ba mai kula da ita, har tsutsotsi sai da suka fara cinye ta. Kwana biyu ma bata ji motsinta ba, ta zo ta duba ta ga ashe rai yayi halin shi da daɗewa don har ta fara kumbura. Sakamakon warin da gyambanta yake fitarwa shi yasa basu lura da mutuwar ba, balle su ji warin gawar. Allahu Akbar, shi yasa ake son mutum ya shuka alkhairi. In ka yi akasin alkhairi kuwa, to tun a duniya za ka fara gani kafin ka je kiyama. Duk abin da mutum zai yi tuna akwai Allah yana ganin mu. Kuma mutuwa dole za ta riske mu, ko kana so ko baka so. Don haka mu koyi rungumar kaddara a rayuwa mai daɗi ko akasinta, mu kai zuciya nesa. Allah ka shirya mana zukatanmu, amin. Alamin sabuwar rayuwa mai tsafta suke shi da Amira da kyawawan 'ya'yansa twins hankali kwance. Duk wanda ya gan shi zai san yanzu ya canja daga Alamin ɗin baya. Iyayen shi sun fi kowa farin ciki saboda kullum sai ya je ya gaishe su. Ga 'yan uwan shi suna zumunci sosai, ba kamar da da sai su yi kusan shekara ba su gan shi a gidajensu ba. Katafaren gida na gani na faɗa ya gina wa iyayen Amira suka koma. A ciki aka yi auren Fatima, ta samu miji na gari a can garin Gombe. Babu laifi, shi ma yana da rufin asiri. Rayuwa suke gwanin ban sha'awa. Matan yayin Alamin su duka uku suka kawo musu ziyara da yaransu suka wuni har dare. Mazajen suka zo suka ɗauke su. Nan ma suka dasa sabuwar hira sannan suka raka su har bakin mota. Ba su bar wajen ba har sai da suka ga tafiyar su. Shigowa falo suka yi tare da twins ɗinsu. Sun ƙara girma da wayo, nan suka zube kan kujera. Amira ta ce, "Wash, na gaji." Hararar wasa ya aika mata yana cewa, "Gaya min aikin da kika yi har kika gaji." Cike da shagwaba ta ce, "Haba yayana, ai wayan nan ma sun isa su gajiyar da mutum." Ta ƙarasa tana nuna mishi twins. Kuma fa haka ne, amma kin san me? Ya kamata a ce suna da ƙani. Ya ce yana ɗage mata gira. Ƙani, haba wallahi sai na huta. Wani hutu kuma yara sun kai kusan shekara 3? Ya ce yana tsare ta da ido. Turo baki tai tana juya mashi baya. Ni kan ban shirya ba. Dariya yana, zaki shirya ne yarinya. Kiran twins ya ce su je wajen Rabi ta ba su ice cream su sha. Da gudu suka yi ɓangaren Rabi suna kwala mata kira da murnar su. Tana ganin haka ta san nufin shi, na haka da gudu ta tayi ta hanyar ɓangaren ta tana dariya. Shi ma mara mata baya yana dariya yana, baki isa ba yarinya. Kamun ta kai har ya kamo ta ya ɗaga ta sama yana juyi da ita suna dariya. To masu sauraro, alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Ƙofar Kishiya. Da fatan Allah ya kare zukatanmu daga faɗawa halaka irin ta Latifa da Salis da Aina'u. Allah ka kare mu da sharrin makiya a duk inda muke, ka tsarkake mana zuciyarmu, amin summa amin. Da fatan mun amfana da darasin da ke cikin wannan littafi. Ina ƙara miƙa matuƙar godiyata da fatan alkhairi gare ku masoyan wannan channel a duk inda kuke. Allah ya ƙara sada mu da alkhairinsa, Allah kuma ya bar zumunci. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.